Daga ma'aikatar ayyuka ta jihar Katsina, ga wani sako zuwa ga al'umma bai ɗaya. Wasu kaya sai amala zai ɗauka. Muna godiya dukan jama'ar Katsina. Ayyukan Ministry of Works and Housing.
Masu kallo da saurare, shiri ne na musamman daga ma'aikatar ayyuka, sufuri, gidaje da sufuri ta jihar Katsina, inda za ta gabatar da shiri na musamman sati bayan sati domin ganin wace irin waina ake toyawa a wannan ma'aikata, wani irin rawa suke takawa domin ganin an tabbatar da ribar demokradiyya ga ɗaukakin 'ya'yan jihar Katsina ta ƙarƙashin wannan ma'aikata, ƙarƙashin jagorancin kyakkyawan shugabanci na Injiniya Sani Magaji Ingawa. Don haka ku kasance tare da mu a cikin kafafen yaɗa labaru na gidajen radiyo da talabijin da suka hada da gidan rediyo na jihar Katsina, gidan rediyo na Vision FM, gidan rediyo na Alfijir AM da gidan talabijin na jihar Katsina da layin sadarwa na Katsina Post don ganin ire-iren abubuwan da shirin zai gabatar muku.
Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya. Muna godiya dukan jama'ar Katsina. Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya.
Mai girma kwamishina, barka da warhaka.
Yau, assalamu alaikum, barka da.
Mai girma kwamishina, Allah da nashi ikon ka zama ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun da Allah ya zaɓa ya ɗauka ma ragamar jagoranci na ɗaukakin al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Tun daga farkon fari, wani irin farin ciki da godiya ka yi ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya zaɓe ka ɗaya daga cikin waɗannan jagorori?
Lokacin da sunana ya fito cikin wa'anda za a ba mukamai, tsakani da Allah abinda na fara yi sujada shukur, saboda ban yi tsammanin zo da yana san mai girma gwamna ya riga ya ce zai bi bisa cancanta wajen zaɓo wa'anda zai ba mukamai. So Allah ya sani an yi hidimar siyasa nan da mu, amma muka ban ma Allah ikon shi. So da aka ce an bani wannan makami na kwamishina, abinda na fara tunani, miye zan ba da gudunmuwata don ganin cewa mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya kai ga cika alƙawalan da ya yi mutane wajen kamfen. Abinda ya fara zo man kenan. Kuma lokacin na ji daɗi ƙwarai da gaske da na zama cikin wa'anda za su taimaka ma mai girma gwamna ya ga cewa ya sabke nauyin da al'ummar jihar Katsina suka ɗora mashi.
Ko wane ƙudurori gare ka ko manufofi a lokacin da ka fara shiga ita wannan ma'aikata?
Tsakanin da Allah, lokacin da na shigo wannan ma'aikata, farkon tunani na shine yadda za a canza tunanin su kansu ma'aikatan wajen magana aikin gwamnati, wajen magana ita kanta amana da tsare aiki, na ganin cewa abin da aka sa gaba an cimma abin da aka sa gaba. Sannan na zo da tunanin cewa mu sai ta gyara, mu tsara ita kanta wannan birni na Katsina, a zo da abubuwa tsari wanda birnin Katsina zai zama wani sabon birni wanda zai iya kasancewa ya yi gogayya da manyan biranen da ke cikin Najeriya, da dukkan shawarwarin da mai girma gwamna yake badawa akan haka. Sannan ba mu tsaya a nan ba, na zo da ƙudurin cewa irin waccan gwamnati, ayyukan da ta taho da su, mu ga ya za a yi mu ga cewa mun kammala su, saboda mun zo mun iske akwai ayyuka da yawa waɗanda ba a kammala su ba a sauran sassan ita jihar Katsina. So mun zo da wannan da kuma irin su Kansu ma'aikatan akwai buƙatar a yi training ɗinsu sanin makama aiki, sanin cewa ni civil engineer ne kuma ni specialist ne a kan hanyar harkar infrastructure, wato structures. Abinda na yi doctorate ɗina a kan shi kenan, digiri na uku na akan shi kenan. So kuma kasancewa na yi aiki da ita procurement, wato wajen ba da kwangiloli. So na zo da wannan tsari in ga cewa an inganta wajen ba da kwangiloli, an bi tsari yadda ya kamata, yadda ake yi a ko duk faɗin tarayyar Najeriya da ma ƙasar baki da an inganta abin. So kuma insha Allah muna cikin wannan ƙoƙarin, insha Allah.
Daga cikin waɗannan matakai da ka yi riƙo da su, ko akwai abin da kake ganin cewa ka fara tunkara samun nasara a kan shi?
To, alhamdulillah, a shigowar mu farko mun kewaye dukkan titunan da waccan gwamnati ta fara don mu san meye suke ciki. Kuma mun zo mun tattara duka alƙalumma da irin shi kan shi aikin da aka yi, da ina aka tsaya, kuɗin da aka ba da. So don mun yi wannan, mun tura ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, mun yi mai bayani, kuma da yardar Allah, cikin hukuncin shi, mai girma gwamna ya amince ya biya wa'annan kuɗaɗe wa'anda wa'annan 'yan kwangila ke bi, wanda kuɗin sun kai sama da biliyan 6 da miliyan 200. Wa'annan kuɗaɗe mun ɗauko ne wa'anda ayyukan da an cin masu an kai 70%. Akwai sauran ayyuka wanda suna ƙasa da kashi 70 wajen kammala su. So su ba mu ma sa su cikin wannan kuɗin ba. Su mun yi yarjejeniya da su 'yan kwangilai cewa lokacin da za mu biya ku wa'annan kuɗi wanda kun yi nisa, kun kai kashi 70, 80 har 100, tunda akwai wanda sun kai sun gama aikin amma ba a biya su kuɗaɗen ba. So duk muka tattara muka ce, to tunda kuna da wasu ayyukan, muna so idan muka ba ku na wannan ayyukan, ku yi ƙoƙari ku koma wancan, ku ci gaba da wancan ayyukan. Wanda a haka aka tsaya, wa'anda aka kai sama da kashi 70 su ne kuɗinsu ya kama miliyan 6,000 da miliyan 290. Kuma mai girma gwamna har ya yi nisa ga biyan wannan kuɗi. Abinda aka ba da yanzu har sun wuce biliyan 3 da wajen rabi. Kuma ana nan ana ci gaba da ba su, kuma an samu wasu ma har sun kai ga komawa da site ɗinsu don a ga an kammala wancan ayyuka. Sannan ba a tsaya a nan ba, yadda ganin yadda za a tsara shi birnin, a faɗaɗa shi, a rage cunkoso a cikin birnin jihar Katsina. A wannan gwamnati zuwan mu ta ba da kwangilolin tituna har guda 10 a ita cikin ƙwaryar birnin Katsina, wanda har da tagwayen hanyoyi wanda ake kira Eastern Bypass, na ga cewa an ƙara buɗe garin, an rage cunkoso a cikin birnin Katsina. Kuma wancan wuri nan ne za a yi wasu birane wanda irin wanda ake ce ma satellite houses. So da cikin tsarin da aka yi, akwai hanyoyi guda sama da tara da aka ba da a cikin garin birnin Katsina.
Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya.
Muna godiya dukan jama'ar Katsina. Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya.
So shi sa kuɗi a cikin manyan ayyuka ba ƙaramin tattalin arziki yake jawo masu kansu al'ummar da ke wurin ba. Saboda kuɗin da aka sanya za a yi aiki cikin shekara 2 da rabi, an sa kimanin kuɗi sama da biliyan 74 da rabi wanda aka saka. Kuma wannan kuɗaɗe, na farko akwai su kansu kuɗin biyan diyya da za a ba wa'anda abun ya shafa, wanda kaga za a ba mutum kuɗin a yi hanya kuma Zai iya hita daga wurin saboda cunkoso, ya samu wuri inda zai koma ya gina. Shi ya sanya aka yi wancan Eastern Bypass ɗin. Sannan na biyu, ka je ka gani an fara ayyukan, kuma ƙofar Soro ƙofar ga inda aka fara, ka ga irin yawan mutanen da aka ɗauka aiki. Koren nan da mai girma gwamna muka je wurin, ya yaba yadda ya ga matasanmu duk sun samu aikin yi. Ya sun samu abin yi. Sannan za ka ga akwai sana'o'i, tunda duk inda aka ce an kawo aiki, da mai rodi, da mai katako, da mai siminti, da duk gasu nan, har ma masu ƙananan sana'o'i waɗanda za su hiddo su saida, za ka ga duk an bunƙasa ainihin tattalin arzikin mutane. Akwai lokacin da su wa'annan suka zo suka same ni a ƙungiyar 'yan kwangila, har suke cewa wannan abin da ake yi, ana ba da kuɗi miliyan kaza, biliyan kaza a so abinci, da kuɗin aka sanya aka yi manyan ayyuka, da sai sun yi fa'ida ga mutanen, sai kowa ya samu aiki. Ce musu to in Allah yadda ana nan zuwa. Wannan dalili yasa aka yi, saboda halin da aka shiga shi yasa ake wannan, amma su ma za a sa kuɗaɗen cikin wannan ayyukan wanda mutane za su
Dalilin haka yana ƙara bunƙasa arzikin
Yawa, zai bunƙasa arzikin al'umma a taƙaice kenan, da samun ma mutane aikin yi da kuma rage cunkoso. Akwai abubuwa da yawa tattare da wannan aiki da ake yi.
Masha Allah. To ranka, idan muka koma ta ɓangaren ayyukan da aka yi ranko baya, yanzu ya zuwa yanzu su kuma wani mataki kuka ɗauka?
To, ayyukan da aka yi baya, mun zauna da dukkan 'yan kwangilolin, mun kai ƙarshe da su, wanda har yarjejeniya masu rubuta. Ka san shi aiki matsalar shi, akwai aikin da an bada shi ya yi shekara tun, akwai wanda aka bada tun 2018. So ka ɗauka yanzu an ba mutum aiki 2016 ya zuwa yanzu, wane irin matsala ba za ta shiga ba ciki? Na farko, kayayyaki sun tashi. Na biyu, dukkan inda ka ba da aiki aka daɗe ba a yi shi ba, ana yin ruwan damina. So in dai aikin titi ne, aikin komawa baya zai. So mun zauna da su, mun yi yarjejeniya da su har wurin mai girma gwamna cewa in an ba su kuɗaɗen nan za su koma su ci gaba da aiki. Kuma alhamdulillahi sun koma aiki. Mun samu kamfanonin da sun koma. So sauran ma suna nan za su koma. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu je mu diba mu ga abin da suka fara yi. So abin da ake ciki kenan. Wannan gwamnatin a shirye take ta gama dukkan ayyukan da ke sassan jihar nan a cikin lokaci insha Allah.
To ranka shi ɗaya, kamar misalin faɗaɗa birni na tituna da aka ɗauko. Shin ya tsaya a cikin garin Katsina ko akwai wasu wurare daban-daban wanda aka ɗauka faɗin jihar Katsina?
Bai tsaya a cikin birnin Katsina, saboda ana kiran shi urban renewal. Insha Allah ƙudurin wannan gwamnatin za ta rinka ɗauka dukkan manyan garuruwan da ke jihar Katsina, irin su Funtuwa. Duk za a yi wannan dual carriageway insha Allah. Kawai dai abin da ana yin abun ne daidai yadda kuɗinka suka yi, daidai abin da za ka yi ma al'umma.
Wato sai an kammala wani sai a ɗauko.
Eh, ba sai an kammala ba. Daidai zuwan kuɗin shiga, tunda kayan a kammala wannan insha Allah za a shiga Funtuwa zone, su ma za a ɗauko a fara da Daura zone da za a ci gaba da yi. Kuma kar ka manta, wai ba an tsaya a nan ba, akwai sabbin ayyukan da yanzu haka za a ci gaba da badawa wanda suna cikin bajet ɗinmu, wanda ba gadar su aka yi ba, sabbi ne wannan gwamnatin ta sanya a cikin bajet wanda take ƙudurin yin su insha Allah.
To wannan ya tuna mana, ranka ya daɗe, kasancewa wata wannan ma'aikata da ke jagoranta ma'aikata ce wadda ta haɗa da gidaje da sufuri. To ɓangaren sufuri kuma da gidaje, akwai wani tsari shi ma da ka shigo da shi?
Eh, insha Allah muna nan muna ta tsare-tsare. Shi wannan tsari abin da muka fara yi na mu kawo tsari, mun zo mun iske babu kundi wanda zai nuna ga yadda ya kamata duk ai abubuwan nan. So mun yi ƙoƙari har mun yi kundin wanda ake ce ma policy document. So mun yi policy na housing wanda har an kai majalisar zartarwa ta amince da shi. So yanzu shine za mu fara ɗauka mu fara bin shi. A cikin kundin mun yi duk shekara aƙalla a ce ana yin gidaje guda 500. So wanda muna sa ran insha Allah cikin wannan shekarar mu ga ya za mu fara da. Sannan akwai collaboration da ake ta yi da sauran Sauran hukumomi na tarayya. Yanzu haka, in za ka iya tunawa, akwai aikin da aka buɗe ƙarƙashin ministry ta Federal Ministry ta Housing, wanda za ta yi gidaje, gidaje 1000 za ta yi. Amma an fara in phases, za an fara da guda 250. So a hankali za su rinka shigowa. Ita ma gwamnatin jiha za ta ci gaba da yin gidajen nan insha Allah. Ita kanta housing ɗin akwai kuɗaɗe da ta tattara. Kasan duk gidajen ana biya ne a hankali. So yanzu haka mai girma gwamna ya ba da izinin a je a hau tsarin wanda za a ga wannan kuɗin me za a fara yi da su na magana gidaje, wanda kila gwamnati dole sai ta ɗan cika wani abu sannan a iya yin gidajen. So akwai wannan tsarin insha Allah.
Ɗaya daga cikin ƙudurori da kake burin ka ga ka cimmawa kasancewarka shugaba jagora na a wannan ma'aikata shine canza halayyar aiki. Musamman ka zo a lokacin da yanayin aiki ya samu wani irin yanayi na sai dai a ce ƙalu inna lillahi.
Gaskiya ne.
Mai girma kwamishina, wani matakai kake ganin za ka ɗauka ko ka fara ɗauka yanzu a yanzu ganin cewa ka canza yanayin aiki a wannan ma'aikata da ke jagoranta?
Ok, to alhamdulillah, akwai training na staff wanda ba ƙarƙashi na yake ba, so ana yi akai-akai a ƙarƙashin head of service wanda ake na ma'aikata. Mu wanda za mu yi a ƙarƙashinmu na injiniyoyi da sauransu, za mu yi shi ne ƙarƙashin consultant da za mu ɗauka na wannan hanyoyi. Za mu yi ƙoƙari mu ga suna yin capacity building, suna training ɗin ainihin ma'aikatanmu don ƙara sanin yadda makama aiki insha Allah. Amma wancan a tuni ana yi a hankali, ana ɗaukar mutane, ana ƙara training ɗinsu wajen yadda za su. Kasan yanzu duniya ta zama komi ana cewa yauwa global, to shi ne ana ta koya musu irin wannan abubuwa insha
Allah. Shi jagora.
Amin, amin.
A kasancewa lokacin da ka Allah azurta ka matsayin shugaba a wannan ma'aikata ta ayyuka, gidaje da sufuri, ba ka rasa fuskanta wani matsala da ka fuskanta ta farko ba, matsalolin da ka fuskanta a yayin da ka shiga ma'aikatai. Wata me ka fara gani cewa wannan matsala ne ya kamata kuma ka gyara shi domin ka ga cewa lallai ka kawo sabon tsari a cikin wannan tafiya?
Gaskiya. So tsakani da Allah, matsalar da na fara fuskanta, saboda inda nake federal ne aiki. So tsakani da Allah, abin da na fara fuskanta rashin zuwan ma'aikata aiki da wuri da tashi da wuri. So amma alhamdulillah, cikin ikon Allah duk mun zauna da ma'aikatan. So yanzu ana ƙoƙarin a zo aikin da wuri. Sannan da sai ka nemi sai ka ga ba mutane kayan lokacin tashi. So amma cikin hukuncin Allah, irin duk muna management meeting, ana ɗan faɗakarwa, ana nunawa. So an fara gyara abun. Akwai radda na zo, na ji kamar in je in rufe gate ɗin, kowa kar ya shigo. Eh, so sai na ga kuma ana iya samun wata matsala. So amma muka zauna da aka yanzu alhamdulillah da an fara. Sannan matsalar da muka ta samu na shi abin da muka zo muka iske, especially ayyukan da ake bin bashi. So gaskiya shine na ga matsala ce babba, ƙalubale ne babba, saboda kana daɗa ɗaukar lokaci, hanya na daɗa ƙara lalacewa. So wannan abu ya ta ci man tuwo a ƙwarya, wanda dai na ta pushing, na ta pushing, har Allah ya sanya su kansu ko 'yan kwangilar suka dawo, aka yi yarjejeniya da su, kuma gwamnati ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda, cikin hukuncin Allah ya yarda zai biya kuɗaɗen duk da suke bi, aka koma aiki.
Ayyukan Ministry of Works and Gaba na al'umma bai ɗaya.
Muna godiya dukan jama'ar Katsina. Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya.
Da muka tsaro ya zuwa yanzu, ba abin da za mu ce sai mai ma Allah godiya da ya ba mu fara cika ƙudurorin da muka taho da su. Mun taho da niyyar Kyakkyawan bunƙasa garin nan, mai da jihar Katsina yanayi mai kyau, fuska, sabuwar fuska.
Kyakkyawan niyya.
Kuma yanzu da ka shiga za ka ga hanyoyi na ana ta yi ko'ina.
Wato za a gani a ƙasa.
A za ka gani a ƙasa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan su kansu hanyoyin can da ake bin kuɗaɗe da yawa, in kuka je za ku ga yawanci duk sun koma an ci gaba da aiki. So mun fara kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu, alhamdulillah, sai dai mu ma Allah godiya ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, duk inda aka samu nasara ba za a iya rasa wani ɗan ƙalubale ba can da can, ko yanayin rayuwa ta yau da kullum na yadda ake gudanar da ayyukan da sauransu.
So
Wane ƙalubale akan fuskanta?
To, alhamdulillah, akwai 'yan ƙalubalen da muka fuskanta. Akwai hanyoyin da kamar sanin ka kowa ne cewa akwai matsalar tsaro, especially wajejen su Sabuwar Ɗandume da sauransu, Faskari. So akwai hanyoyin da ba mu iya shiga su. Dole gwamnati muna ta so, wasu ma an fara, amma saboda rashin tsaron ba yadda aka iya, dole aka tsaya. Akwai yanzu wadda muke tunanin mu jaraba mu gani, shin a ɗauke tsaron a ga za a iya yin ta, a ɗauki matakan da za a ɗauka na inganta tsaron a ga za a iya yin hanya. So in muka yi wannan sai mu ga dukkan sauran ya za a iya mu shige su. Sannan babban ƙalubalen da muke fuskanta shi kira ne zan yi ga jama'a. Gani da Allah, duk inda muka fara aikin nan mutane na yi mamu riga malam masallaci. Akwai titunan da daga ambata cewa za a shiga za a yi titunan, mutane sun je suna ta ɓaɓɓalle irin waya ta wuta da sauransu, wanda wannan cire-ciren waya ba a kai wurin hanyar ba, ana iya ɗaukar lokaci ba a kai hanyar ba, tunda abun nan a tsari ake yin shi. Kuma sun cire wuta, kaga za su mai da mutanen wurin cikin duhu. Akwai ma inda muka samu slab slab duk ana ciccirewa. To ka je ka drainage ka cire abin nan ɗin, ka yi blocking ɗin shi, kaga in aka yi ruwa za a iya samun ambaliyar ruwa. So muna ta samun wannan matsalolin, wanda wasu wuraren ma mun sa security cewa a rinƙa kula mu da wannan abin nan. Akwai wayoyinmu na wuta wanda kowane aiki da aka ba da ana samun waɗanda za su cire pole pole na wuta da sauransu da na ruwa da komi da komi, wanda canza musu wuri za a yi. So amma mutane sun bi suna ta ciccirewa. Wannan ƙalubale ne babba wanda har gidan rediyo mun sanya muna ta kira ga mutane cewa da Allah iyaye su yi ma 'ya'yansu faɗa, gargaɗi, manya su hankalta su gane cewa kayan gwamnati kayanka ne. In ka lalata, kuɗinka ne ka lalata, tunda kuɗin da za a ƙara sawa a yi wani abu. Sannan lalatawa zai jawo matsala. Yanzu in ka je ka cire slab, slab ɗin da mutane ke bi ne. In ka cire drainage, hanyar ruwan da ruwa ke bi ne. In ya zo, in baya da inda zai shiga, gidajen mutane zai shiga, gidajen ku zai shiga. So da Allah mutane su kula. Kuma mun gaya ma jami'an tsaro da DSS da 'yan sanda cewa ga abin da ake ciki, duk wanda suka kama a hukunta shi a bisa doka. So shi yasa zan yi amfani da wannan dama in kira da Allah mutane su kiyaye, su kiyaye, su ba gwamnati haɗin kai. Wannan gwamnati ba abin da take nema illa addu'o'inku da haɗin kanku na ganin cewa ƙudurin da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ɗauko na inganta rayuwar mutanen jihar Katsina ya cika burin shi. Abin da zan yi kira da shi
Da ƙarshe, akwai wani halin ko in kula na al'umma baki ɗaya, za ka ga kayan gwamnati an ɗauke su kayan gwamnati ne, ba a kulawa da su. Wane kira za ka yi da gwamnatin al'umma cewa lallai ire-iren waɗannan ayyuka da kuke zuwa kuna yi, Na haƙƙin al'umma ne fa ta kula da abinta, ba wai gwamnati ba.
Ai wannan shine, Malam Inuwa, na nake kwatanta maka, mutane sun ɗauki kayan gwamnati kayan gwamnati ne, ba kayan su ba. Maimakon duk abin da aka zo da shi ka ɗauka kayan ka ne, tunda kai zai ma amfani. Gwamna ba unguwan ne yake zaune ba, kwamishina ba ɗan unguwar ba ne ba. So ku mutanen unguwar, ku abin zai amfana. So kayan ku ne, ku kula da su. In kun ga akwai wani abu, ku tsawata ma dukkan wanda kuka ga yana wani abu. Dole sai mun canza ɗabi'ar mu, mu ɗauki kayan gwamnati, mu daina ɗaukar kayan gwamnati kayan gwamnati ne, mu ɗauki kayan gwamnati kayan al'umma ne, kayan mazauna wurin ne, su zai ma amfani. In sun lalata, to kansu suka yi mawa. Tunda yanzu an je an cire, in an cire waya, in ta wuta ce aka cire, ku ne za ku rasa wuta. Da gani in an bige drainage, ku ne za ku rasa inda in ruwa ya zo zai bi. Wallahi saboda haka kullum da an ce an yi ruwa, sai na ce a bi ƙofa guga, ko sauri ƙofa guga, a ga cewa ba a samu flooding ba. An ce ma ɗan kwangila, duk yadda za ka yi, ko tonawa za ka yi a ƙasa ne, don yawanci da an bige drainage, ka tona a ƙasa inda ruwa zai bi. So da Allah mutane su kula. Kiran da zan yi kenan ga mutane, a kayan gwamnati da Allah a kula da su don a da jama'a.
Ayyukan Ministry of Works and Housing domin ci gaba na al'umma bai ɗaya.
Saboda ita wannan gwamnati dama abin da ta yi alkawali kenan, ta ga cewa ta sauƙaƙa ma al'ummar jihar Katsina sauƙin rayuwa, ta inganta rayuwar mutanen jihar Katsina ta kowace hanya, wanda ita wannan gwamnati ta sa gaba.
Daga ma'aikatar ayyuka ta jihar Katsina, ga wani sako zuwa ga al'umma bai ɗaya. Wasu kaya sai amala zai ɗauka. Muna godiya dukan jama'ar Katsina.